Malam, ni matsala na, na yi ta gwada asiri, duk suruka da kuke bayarwa ina yi amma baya yi. Na wuridi ne, na sha ne, na hayaƙi ne, na wanka ne, na sabulu ne, kowane kalan laƙani da kuke bayarwa da addu'o'i, malam, ina yi daidai gwargwado amma ba na dacewa, baya tashi. To alhamdulillah, yau ga maganin ka mun kawo. In ka riƙe wannan sirri ka yi sa kamar yadda muke bayani yanzu, to na rantse maka da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kun ga ƙarshen rantsuwa kenan. Wallahi wallahi, in ka daure ka yi wannan sirri, wannan matsala sai ka rabu da shi, kuma duk surukan da kai a baya sun tashi, sai ka ga abin da baka taba gani ba a rayuwanka. Kafin mu bayar, yan uwa, a yi wa al'umma annabi baki ɗaya sharing. Duk wanda ya ga bidiyon nan, muna roƙo izinin sirrin ma ya yi sharing wa mutum 15, ya yi liking, ya yi following in baƙo ne. Sannan in a wato Facebook page namu ma kake kallo, TM Basir Nigeria Limited, ka yi following, ka yi liking, ka yi sharing. Hakan a YouTube channel namu, Taskar Asirai Malam TV, ka yi following, ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi sharing wa mutum 15. Kuma aiki ne mai sauƙi, amma kwana 41 za ka ɗauka kana yi. Me za ka yi shine za ka samu zuma mai kyau, ka tabbatar zuma ne. Kun ga wannan zuma ne a ciki. Wannan wani zan haɗawa da bayan na siyo shi, sai da ma na tace shi, duddugan ciki duk ya fita, irin gidan zuman ɗin. To ka samo zuma mai kyau. Idan ka samo zuma mai kyau, matakin farko sai ka samu ruwa mai kyau. Ruwa ne, a'a, na sama ne, na Zamzam ne, ruwan kogi ne, amma ruwan ya zama yana da kyau. Sai ka cika kamar roba guda ɗaya haka, babban roba ko lita 1, ruwan dai da zai ishe ka kullum ka sha kofi ɗaya har kwana 41. To wannan ruwa me ake? Kullum ka tashi da safe, kafin ka ci komai, bayan sallan asuba, bayan lazumanka, daidai ƙarfe 6 in ya shiga, sai ka ɗan ɗebi wannan ruwa a kofi, sai ka zuba zuma kaɗan a ciki, ka gauraya, kaga zai zama ruwan zuma kenan. Ka zuba a ciki, sai ka tofa a wannan ruwa. Za ka tofa Fatiha, Fatihatul Kitabi, alhamdulillah kenan, zuwa ƙarshen sura, kafa 41, Alam Nashara 41, sai me? Sai Salatul Fati 41, ka tofa. Bayan ka tofa, sai ka yi addu'o'inka, sai ka sha wannan ruwa. Shikenan, da shi za ka na karya kullum kwana 41 da safe. Wallahi ba za ka yi sati kana yi ba face ka ga wasu abubuwan al'ajabi. Kuma ba a tsayawan an fara a yi sharing da liking. Na ba da wannan sirri muɗilakan kowa. Malam, inda hali ka ba mu wanda ya fi wannan ƙarfi mana. To ga shi ma wani kaifiya irinsa ne, amma kaifiyar ne ya bambanta, amma shi ma kwana 41 ake yi. Duk wanda ya yi safa, duk abin da ka yi a baya na wurdi ko na magani, wallahi ya tashi. Me ake yi shine zaka wato rubuta Fatiha 41, Salatul Fatiha 41, Alam Nashara 41, sai ka wanke da ruwan zuma, wato ruwan da ka ɗan zuba wa zuma shi za ka wanke. In ka wanke da safe kafin ka ci komai, in ka tashi daidai ƙarfe 6, sai ka wato ɗau wannan rubutu ka tofa masa Fatiha 41, Alam Nashara 41, Salatul Fatiha 41, sai ka roƙi Allah buƙatunka da warware harkoki, sai ka shanye. Bayan ka shanye, sai kuma ka sake wurdin Fatiha 41, Alam Nashara 41, Salatul Fatiha 41. Kullum haka za ka na yi da safe, kullum haka har kwana 41. Wallahi duk yanda harkanka ya kai ga tsayawa, duk yanda ya kai ga lalacewa, duk yanda ya kai da shiga matsala, duk yanda ya kai ga in kai addu'a baya yi, ka buga ka rawa ka rasa mene matsalanka, to in ka ɗau wannan sirrin ka yi, za ka yi wa Allah godiya. Afuwa, a sirri na manta abu ɗaya. Shi wannan na biyun yana da hatimi. Hatimin, bayan ka rubuta Fatiha 41, Alam Nashara 41, Salatul Fatiha 41, za ka rubuta hatimin kafa ɗaya. A ina za ga hatimin? Kun san ba zan ɗaura akan bidiyo ba, saboda TikTok suna cire min bidiyoyi su goge idan na ɗaura hatimi ko wani abu. A ina za ku gan shi shine ku je WhatsApp channel nawa, zan sa a wajen, ko kuma ka je YouTube Channel nawa, idan na ɗaura wannan bidiyo a kai, a ƙarshen bidiyon za ga hatimin, sai ka ɗauka. Ko kuma ka je Facebook page nawa, TAM Basiru Nigeria Limited, a ƙarshen bidiyon in na ɗaura wannan bidiyon za ka ga hatimin a ƙarshe, ka ɗauka. To ‘yan uwa, kar a manta da sharing da liking. Muna wannan abubuwa da kuke ga muke bayarwa na laƙunƙuna da addu'o'i, ba fa naira ake ba mu ba fa, ba kuɗi ake ba mu ba, ba biyan mu ake salary ba. Hasali ma datan mu muke ƙonawa muke yi. Wallahi ba don komai ake ba sai don taimako fi sabilillahi. To ‘yan uwa, ɗauka ana yi. Duk wanda ya ɗauka yayi, muna da yaƙinin ya sami biyan buƙata, muna da lada a wajen Allah, kuma mun taimake sa, kuma wato insha Allahu ba zai manta da mu cikin addu'o'insa ba. Masha Allah.